Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 29. Cike da ƙasaita Yohana ɗaga fuskarsa da ada pickup ta rufe kusan rabi saboda kansa da ke duke. Manyan idanunsa ya sauke akan Abdallah, sai kuma ya maida su kansu Mahmud da suke tsaitsaye su ma. Ba tare da ya magana ba ya musu nuni da wajen zama cike da basar da yanayin da ya ga fuskokin nasu. Abdallah ya ja tsaki tare da ƙarasa gaban tebur ɗin Yohan ɗin, cike da kaushin murya ya ce, ba zaman shan AC da kallon syringe ne kamu ba, mun zo arrestin ɗinka ne. Dan jim Yohan ya kamar ba zai magana ba, sai kuma ya motsa leɓensa a hankali ya ce fo a taƙaice cike da rainin wayo. Asalaya Abdullah ya jefa masa farar envelope ɗin da ke hannunsa. Da farko Yohan bai yi niyyar dubawa ba, sai dai ganin tsantsar kamannin Abdullah da su Baba Malam ya saka shi ɗaukar envelope ɗin. Hotunan ciki ya fiddo. A karan farko ƙirjinsa ya ɗan buga saboda cin karo da abin da bai yi tsammanin gani ba. Da kafin ya musulunta ne aka zo masa da wannan hoton da yake kisan ɗin Nu'aima, ba zai nuna ya damu ba. Amma a yanzu yana matuƙar sake ƙyamatar wannan ɗabi'ar. Idan kuma ya tuna ya aikata ne akan kuskure yana jin matuƙar takaici. Kallon na biyun da na ukun ya yi suma, amma duk da haka sai ya dake. Ya sake tsuke fuska fiye da yadda suka same ta yana jifan Abdullah da yake masa kallon tsana da kyama, shi ma da kallon wulaƙanci. Kafin wani a cikinsa ya samu damar cewa wani abu, Dr. Aisha ta shigo ofis ɗin ita da Dr. Mubarak. Dan sun yi nokin har sau biyu ba su ji amsa ba. A zatansu ko yayi bizi ne, shi yasa suka shigo kawai. Tunda sun san babu wani mara lafiya da zai duba bayan Nu'aima, kamar yadda ya sanar musu tun kamin ya zo. Da mamaki suke bin su Abdullah da kallon tsoro, sai kuma suka kalli Dr. Yohan ɗin. Ganin yadda ya tsuke fuska ya saka suka kasa masa tambayar da ke bakunansu. Sai Dr. Mubarak ne ya kalli Solomon da ya gama tsimewa da bakin ciki. Solomon, me ke faruwa a nan ne? Solomon zai ba su amsa, Yohan ya katse shi da faɗin, me kuke buƙata? Shiru Solo ya dan ya fahimci Yohan ɗin baya buƙatar ya faɗa. Su ma jin haka sai suka sake mai da kallon su gare shi. Cike da ƙarfin hali da ta Aisha ta ce, dama mahaifin yarinyar ne ya zo, shine na ce a shigo da shi. Kansa kawai ya gyaɗa mata, sannan ya mai da dubansa ga su Abdallah. Za ku iya fita ko? Ga ƙofa. Ya faɗa cike da tsantsan rainin hankali. Abdallah zai yi magana, Mahmud ya matso da sauri yana nuna mai Yohan ID card ɗinsa. Hakan ya daidai da shigowar baban malam ofis ɗin bisa jagorancin Dr. Aisha. Mahmud ya fara da faɗin, mu ɗin jami'ai ne daga hukumar S. Ya kasa ƙarasawa saboda tozali da ya da babu malam. Yohan ma mamakin ganin babu malam ɗin ne ya saka shi sakin hotunan hannunsa a saman desk ɗin. Babu malam kuma da duk ke binsa da kallon mamaki ya sauke idonsa akan Yohan a ƙarshe. Takawa ya a hankali zuwa gaban tebur ɗin. Ya kai hannu ya ɗebi hotuna, don tun daga inda yake yana hango komai na cikinsu. Ɗauka ya saka su a cikin envelope ɗin. Kafin ya samu damar faɗin wani abu saboda nauyin da bakinsa ya masa, Abdullah ya ce, Abba munafikin na ashe likita ne a nan. Don haka, Baba Malam ya saurin girgiza masa kai. Mamakinsa na sake bayyana sosai da ganin Yohan ɗin a matsayin likita. Ko da wasa bai taɓa kawo hakan a ransa ba shi kam. Asali ma ya ɗauka Yohan ɗin ɗan kasuwa ne kawai. Yohan dai ya gaza yin magana. Kallon Baba Malam ɗin kawai yake ko ƙyafta ido baya yi. Baba Malam ya ajiye envelope ɗin yana duban su Mahmud. Za ku iya tafiya abinku. Mun gode. Kamar Abdullah zai magana sai kuma ya shiru. Sai ma alamar su Mahmud su je ɗin kawai ya musu da kai. Ba tare da Mahmud ya ce komai ba ya nuna ma yaransa hanyar fita suka fice, ba don ransu ya so hakan ba. Bayan fitar tasu babu wanda ya sake yin magana a ofis ɗin har tsawon minti 2. Sai Abdullah da ke ta faman an taya wa Yohan harara, Solomon kuma na hararsa gaba ɗayansu, don duk haushi suke bashi. Cikin ƙarfin hali Yohan ya dubi Dr. Aisha da Solomon, murya a sarƙe ce, ku je zan neme ku. Babu wanda ya musa a cikinsa suka nufi hanyar fita, kowanne da abin da yake kisma a cikin zuciyarsa. Dama kai likita ne ya haya. Kai Yohana ya jinjina wa Baba Malam da ya tambayar, ya ce, eh uncle. Murmushi Baba Malam ya a karo na farko, ya ce, masha Allah, Allah ya sanya albarka, ya yi riƙo da hannunka wajen aikata alkhairi ga al'umman manzan Allah. Cike da jin daɗi Yohana ya amsa da amin, kansa a ƙasa, don ya kasa kallon Baba Malam ɗin. Har ga Allah kwarjini yake masa matuƙa, musamman ma yanzu da ya ga hotunan nan. Duk da bai tabbatar da alaƙar da ke tsakanin Baba Malam da yarinyar da shi har yanzu ko sunanta bai sani ba. Cike da takaici Abdullahi ya ce, Abba mutumin nan fa shine ya lalata rayuwar Nu'aima. Ta ya za mu ci gaba da fuskantar sa kamar muna jin tsoronsa? Da turanci Abdullahi ya maganar, don haka Yohana ya ji komai, ya kuma fahimci komai. Sai dai kafin ya ce wani abu Baba Malam ya kalli Abdullahi fuskarsa na nuna ɓacin rai.
Sai dai kuma bai ce komai ba. Yanzu ma shiru Abdullahi ba don kuma ya so hakan ba. Sai dai yanda yake sauke wuci zai tabbatar maka cewar zuciyar 'yan mazan fa ta zo wuya. Fuwu ya fice a fusace daga ofis ɗin. Daga Babu Malam har Yohan ɗin binsa suka yi da kallo. Luye da su Abdullah suka so a tomi Yohan tun a asibiti game da zancen Nu'aima. Babu Malam ya hana, haka ma su Abba ba su ba da goyon baya ba. Zuwa yanzu dai Yohan ya fahimci alakar Babu Malam da patient ɗinsa, ya kuma gane Nu'aima. Sai dai takamaiman abin da bai gama fahimta ba shine hotunan da Abdullah ya kawo masa da tsantsan ɓacin ran da yake gani tattare da samarin gidan su Babu Malam ɗin gaba ɗayansu, har ma da su Malam ƙarami da ya fara sabo da su. Bayan samun damar shiga ɗakin da Nu'aima ke kwance da suka yi ɗaiɗai suka duba ta, duk da bata farfaɗo ba, Babu Malam ya tattara su su duka suka bar asibitin. Don Yohana ya tabbatar musu ba a buƙatar wani majinyaci a tattare da ita sai ta farfaɗo. Suna tafiya bai fi mintuna 30 ba shi ma ya amshi ke ɗin motar Dr. Mubarak. Zolo ya ja shi zuwa gidan su Baba Malam ɗin. Kamar yadda ya tsammani ya iske kowa a gidan, da alama ma jiransa suke yi. Umar ne ya fito ya masa isuwa har sashen Hajo. Hajo ce kawai a sashen, sai su Baba Malam su duka. Umar ma yana shiga da shi fitowa yi. Duk da Hajjo na jin haushin Yohan, sai ta danne ta amshe shi da fara'arta kamar ranar sallah da su Ahmad suka shigo da shi wajenta. Ta kuma kawo masa ruwa da lemo. Ya ji daɗi kuwa sosai, tare da sake jin ƙaunar 'yar tsohuwar har cikin ransa. Bai iya sakin jiki ya sha ruwan yadda ya kamata ba, ya ajiye kofin tare da sake nutsuwa yana jira daga gare su. Bayan shuɗewar wasu 'yan mintuna, Abba Musbahu ya gyaran murya, idansa a kan Yohan da kansa yake a risine. Babu wani kwalo-kwalo ya shiga zayyano masa duk abin da yake faruwa. Sosai mamaki ya kusa kashe Yohan. Ya sake tsuke fuska yana girgiza kansa. Idanunsa da suka kada suka yi jajir ya ɗago ya dubi Baba Malam. Ankul, ni a rayuwar Turai da na yi ma ban taɓa aikata haka da wata mace koda da yadda ba ne, balle a nan ƙasata. Na san an yi haka ne kawai don a shiga tsakanin alaƙar mu, ko kuma don kasancewa ta musulmi a yanzu. Sai dai kuma kowane ne bai samu nasara ba. Don babu wani ɓatanci da za a yi min ko da ya fi wannan da zai girgiza zuciyata daga barin bautar Ubangiji na shi kaɗai. Ba musulunta domin kowa ba, ba kuma zan fita don wani ba. Na san za ku yarda da ni, tunda har kuka yarda da ni a lokacin da addininmu ba ɗaya ba. Don ku ɗin nagartattun mutane ne masu kyawawan zukata. Zan faɗa muku ainihin gaskiya abin da ya faru. Cikin natsuwa da ɗacin ya bayyana musu tun daga haɗuwarsa da Nu'aima ta farko har zuwa ranar da ya musulunta. Bai iya ƙarya ba tun yana kafirinsa, balle yanzu da ya ƙara sanin muhimmancin gaskiya a harshen ɗan adam. Da haka ko kisan ɗin Nu'aima da ya bai ɓoye musu ba, ya faɗa. Ya ɗora da faɗin zan koma asibiti yanzu insha Allah. Na muku alƙawarin zan yi bincike akan cikin da aka ce ita ma ya zuba a jikinta, don nisan ban ga wannan matsala a tattare da ita ba. Saboda ba a kanta na fuskanci matsalar ta ba. Amma zan kawo muku hujja a yanzu da yarda Allah. Gaba ɗayansa sun gamsu da bayaninsa, har Hajjo da Abba Musbahu ke fassara mata maganar Yohan ɗin, don da Turanci ya yi bayaninsa. Baba Malam ya ɗan ji nauyin zuciyarsa ya ragu sosai da bayanin Yohan. Yanzu kuma hankalinsa ma ya fi kwanciya da binciken Yohan ɗin fiye da na sauran likitocin. Sannan tunaninsa ya fara karkata akan wani abu daban kuma. Ko mintuna 10 Yohan bai ƙara a gidan ba ya fice ya koma asibiti. San bai ji zafin sa Baba Malam akan wannan maganar ba. Sun ma ƙara mutunci ne a idanunsa, don haka yake son iyaye su kasance akan 'ya'yansu. Ya sake fahimtar addinin Musulunci addini ne abin koyi, domin yana kyamar abin da wasu addinan a wajensu ya zama ado ko kuma wayewa. Asali ma zuciyarsa wani hasashe take masa daban akan wannan kullun da aka musu. Duk da bai tabbatar ba, amma zuciyarsa na kinsa masa fafa. Tare suka koma asibiti da su Abdallah, da har yanzu su dai basu wani gamsu da Yohan ɗin ba. Shi da Dr. Aisha suka gudanar da duk wani bincike akan Nu'aima, da har yanzu take cikin halin sumar allurar da suka yi mata. Dr. Aisha ta tattara komai zuwa lab, ta danƙa ma wanda ta aminta da shi, daga haka ta dawo ta sanar ma Yohan. Kansa kawai ya iya ɗaga mata, da yana lafa ne a jikin kujerarsa idanunsa a lamshe. Fuskan nan tasa kuwa a tsoke take matuƙa. Yana ci gaba da nazarin komai dalla-dalla. Babu abin da ya iya taɓukawa a wannan yinin, sai zuwa sallah idan lokaci ya yi, da kuma leƙa Nu'aima da suke tsammanin farfaɗowarta a kowane irin lokaci. Misalin ƙarfe 5 saura na yamma da Aisha ta kawo masa duk result ɗin bincikensu. Ko buɗewa bai yi a nan ba ya miƙe ya fito da shi. Sa Abdullah da suka zamar masa bodyguard shi da Nasir da Ahmad biye da shi. Har zuwa yanzu su Baba Malam duk suna gida suna jiran su. Yanzu dai saɓanin ɗazu, duk mazan gidan ne suka taru, banda 'yan matan da yaran da su Dan Hajjo ce kaɗai mace a cikinsu. A maimakon Yohan ɗin ya buɗe yanzu ma, sai ya bawa Abdullah damar buɗewa don ya tabbatar masa zai gane. Don a result ɗin farko Yohan ya ji saɓanin abin da ya tsammani, haka ma sauran 'yan gidan.
Aka tafi na biyu da na uku. Abdallah bai kai ga ƙarasa na ukun ba Yohana ya miƙa hannunsa a hankali ya zare fayil ɗin takardun da result ɗin ke ciki, yana bin su ɗaiɗai da kallo. Tabbas babu ƙarya, daidai Abdallah yake faɗa. Don kuwa result ɗin sun nuna Nu'aima ta san ɗa namiji, ta kuma ɗauki cikin sati 6 da wasu kwanaki, cikin kuma ta yi ɓarinsa kwanaki 2 kenan. Dim kan Yohana ya na ɗan wani lokaci, sai kuma ya sake duba takardun sannan a hankali. Su Babu Malam dai babu wanda ya magana, suna dai ta binsa da kallo. Sai Abdullah ne da Nasir ke jifansa da wani mummunan kallo kamar za su hau shi da duka. A rizike Abdullah ya ce, yanzu kuma wace ƙarya za ka mana don ka kare kanka? Ya yi magana yana riƙo rigar Yohan. Abdullah! Abansa ya daka masa tsawa yana miƙewa. Ransa a ƙololuwar ɓace ce, sake shi. Kamar ya ebi ya kashe Yohan haka yake ji. Amma kasancewar an musu tarbiyyar jin magana na gaba da su, sai ya saki Yohan ɗin da shi hankalinsa ma kwata-kwata baya tare da su. Dan gaba ɗaya zuciyarsa ta shiga wani sabon nazari ne. Dan hankaɗashin da Abdullah ya ne ya saka shi dawowa hayyacinsa. Dawowar da zai sai idanunsa suka sauka jikin wundan falon Hajo. Inuwar mutum ya gani, ya yi ma wajen kallon kusan sakan 10, kafin wanda ke tsaye ya farga ana kallonsa ya saurin barin wajen. A take kan Yohan ya kawo masa wuta, kasancewarsa mutum mai kaifin tunani da basira. Kallon sashen da Babu Malam yake yi, ya ɗan yi luhu da idanunsa da haskensu ya ɗan sirka yana wani bahagon murmushi. Kamar zai lumshe su, sai kuma ya buɗe su a hankali. Cikin muryar nan tasa mai kauri da amo da ta haɗu da ɓacin rai a yanzu, ya ce, Uncle, wannan tatsuniya akwai marubucinta kusa da mu dab. Amma me zai hana ka bani damar yankan tikiti na fara game ɗin da shi? Dan ni bana wasa a saman ruwa, tunda ba masunci ba ne. Na fi yarda na shiga ƙarƙashin ruwan kasancewa ta mai yawan bincike akan ma'adanai. Ka san masu iya magana kan ce, idan ka hango biri a bisa tsumagiyar reshe, ba ganganci ba ne ya kai shi, tsabar ƙwarewa ne a iya hawa bisa. Ko za ka amince ka bani aurenta idan ta girma? Kowa a falon sai ya zaro idanu waje, har ma da masu zabura. Nasir da Yaya Ebi kam din gangan suka tsaya akan kafafunsu tare da hasalowa lokaci guda, kamar za su haɗiye Yohan ɗin da ko kallo ba su ishe shi ba. Sai dai kafin su ƙarasa abin Adawiya ya daka musu tsawa. Tilas suka ja birki ba don rayukansu sun so hakan ba. A karan farko Babu Malam ya tattausan murmushi da har haƙoransa suka bayyana. Idanunsa ƙyam akan Yohan. Zamansa ya gyara da kyau, ya dubi jama'a falon da kallo. Sa'aban Adawiya ma duk murmushin suke. Har da Hajo da Malam Ƙarami ke fassara mata maganar Yohan ɗin. Murmushi Babu Malam ya sake a karo na biyu, kafin ya ce, Yohan, magana aure ba abin wasa bace a musulunci. Ba zan iya baka amsar buƙatar ka ba a yanzu kai tsaye, amma ka je zan yi magana da ‘yan uwana. Duk hukuncin da muka yanke za mu sanar maka insha Allah. Duk da Yohan ya so samun amsar Babu Malam take a wajen, sai kawai ya jinjina masa kai alamar ya amince da hakan. Da haka ya miƙe ya masa sallama ya fice abinsa, yana jifan Nasir da Abdullah da wani irin kallo na ban ƙyale ku ba kuma, kamar yadda su ma suke binsa da kallon kishi da tsana. A yanzu kam za mu iya cewa komai ya hargitse, musamman a gidan su Nu'aima. Dan tun bayan barin Yohan gidan Babu Malam ya kasa zaune ya kasa tsaye da fashin baki akan kalaman yaron mai hikima. Kai kawo kawai yake a bedroom ɗinsa kamar mai Safa da Marwa. Haka ma Abdullah da Nasir, hankulansa a matuƙar tashe yake. Dan su dukansu suna tsananin son Nu'aima har cikin ransu. Umkan da Hajja ba a ma maganar halin da suka tsinci kansu a ciki. Um ba maganar wa Nu'aima ya kamata ta aura ba ne damuwarta. Abin da likitocin ke tabbatarwa ga ɗiyarta shine tashin hankalinta. Ita ce ta haifi Nu'aima, ita ce ta yi mata tarbiyya, sannan a gabanta ta tashi har zuwa yanzu da ake akan rikicin. Tunda take da yarinyarta bata taɓa kama ta da kuskuren sauka akan tarbiyyar da ta ɗora ta ba. Ta ya za a ce hakan ta faru? Kanta ya kulle gaba ɗaya, ta ma rasa wa za ta gasgata tsakanin likitocin da Nu'aima. Don zuciyarta ta ƙi aminta ‘yarta za ta aikata hakan. To su kuma likitocin me zai sa su yi ƙarya? Ta ya ma za su yi ƙarya bayan sun kasance daban-daban? A ɓangaren Yohan kam yana fita ya ci karo da Solomon. Bai yi wani zaman tunanin yadda aka yi biyo shi ba, ko inda ya samu motar da ya zo ɗaukarsa, kawai ya shiga kusa da mazaunin direba. A tsorace Solomon ya dube shi, kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Saurin zagayawa ya mazaunin direban ya tada motar suka bar unguwa. Har suka isa hotel babu wanda ya ce ufan a tsakaninsu. Solo ya masa rakiya har ɗakin da ya kama masa. Yana ganin ya shiga shi kuma ya koma baya. Wayarsa ya zaro ya kira Papa. Bugu biyu kuwa Pafan ya ɗaga, saboda muhimmancin da Solo yake da shi a wajensa. Cikin girmamawa ya gaishe shi, kafin suka yi magana mai tsawo wadda bilin ku bata ji ba, dan da yare Solo ɗin ke magana. Sun kusa mintuna 30 sannan Solo ɗin ya yanke wayar yana wani cizon leɓensa da kwafa. Ƙarar waya ce ta sa Yohan da ke zuba a saman gado idanu a lamshe ko takalmi bai cire ba buɗe idonsa. Kasancewar ringin ɗin da ya saka ma iyayensa daban ne, shi yasa ya fahimci Papa ne.
Sai da waya ta kusa katsewa sannan ya ɗaga, ya saka a kunne ba tare da ya magana ba. Daga can Papa ya ce, "Yohan, kana lafiya?" "Mm," Yohan ɗin ya amsa a taƙaice. Papa da ke ƙoƙarin danne fushinsa ya ce, "Ni ban san lokacin da ka fara zama maƙaryaci ba. Ni na san daga jin muryarka akwai matsala. Dan an kira ni daga asibitin ku an sanar min duk abin da ke faruwa." Kamar Yohan zai magana sai kuma ya shiru abinsa yana sake tsuke fuska. Takaici ya kuma kume Papa ya ce, "John, kana ji na kuwa?" Yanzu ma kamar ba zai magana ba, sai kuma ya nisa muryarsa a harɗe ya ce, "Papa, ina son na yi aure. Kuma ɗiyar Sheikh Suraj Hashim Jibiya zan aura, sai dai yarinyar ta yi ƙanƙanta." Wani irin buga ƙirjin Papa ya a lokaci guda, kamar wanda aka kwaɗa guduma a saman kai haka ya miƙe zumbur da faɗin, "What? John, are you mad?" Yanda Pafin ya magana da tsananin tsawa ne ya saka Yohan ɗin janye wayar daga jikin kunnensa, yana matse idanunsa tamtam. Sai kuma kawai ya yanke wayar ya wurgi da ita ƙasa ta tarwatse kamar wani zararre. Har ya ɗan zabura zai miƙe sai kuma ya sake koma ya zube a saman gadon. Yana ambatan addu'a da manaja Hamza Ibrahim da a yanzu suka zama abokai sosai ya koya masa. Ita ya shiga maimaitawa a cikin ransa. Cikin amincin Ubangiji a hankali ya ji ƙirjinsa ya fara rage nauyi, sai kuma wani irin barci ya fara fusgarsa a hankali. Gaba ɗaya Papa ya haukace a gaban abokansa da ƙaninsa. Dan suna tare ne a lokacin wajen wani mitin ɗinsu na manyan ƙauyensu. Dan dama ya je ƙauyen ne tun jiya da daddare, saboda mitin ɗin mai muhimmanci ne suka shirya yi. Uncle Godwin ne ya kama hannunsa ya zauna da shi yana faɗin, "Ha friend, please calm down." Baba ya fitar da wani zazzafan huci, jikinsa na wani irin tsima. Ya doka sanda hannunsa a ƙasa yana wani cizon leɓarsa da ƙarfi. Da Turanci ya ce, "Ta ya kake tunanin hankalina zai kwanta, Godwin? Ko nauyin faɗa min Yohan bai ji ba, wai zai auri 'yar arewa, ɗiyar Hausawa masu sallah." Da sauri Uncle Mike ya ce, "Ah gosh power, wani lokacin kana abu kamar kwakwalwarka ba ta aiki da kyau. Kai ne fa ka sanar min yaron nan ya sanar maka yana da manufa akan abin da yake yi. Me zai hana ka amince masa ya aure ta ɗin? Mu ma wata dama ce ta zo hannunmu akan mahaifinta." A fusace Papa ya ce, "Sai kuma aka ce muku da ɗana kawai za a iya samun wannan damar? Salon su je su maida shi mai sallah? To ni." Saurin ɗaga masa hannu wani da suke kira Cibiye. Ya juya maganarsa zuwa yarensa da yanzu ma bilin ku bata ji ba. Magana ya fara yi kamar zai haɗe harshensa cikin mai da gaba ɗaya hankalinsa ga Papa. Ga mamaki na kuwa sai na ga gaba ɗaya Pafan ya nutse yana sauraron sa kamar sauran 'yan uwansa. A hankali na ga fushin Papa ya fara sauka daga fuskarsa. Sai ma ya koma sakin wani mugun murmushi yana gyaɗa kai. Kafin ya miƙe da wani irin farin ciki ya rungume Chief ɗin. Su ma sauran duk da tsatsar farin ciki bayyana a fuskokinsu. Da alama dai shawarar Chief ta zauna da kyau a zukatansu. Tashi Papa ya shiga neman lambar Yohan, sai dai kusan kira 10 bata shiga ba, da haka ya canza akalar kiran ga Solomon. Yohan na kwance akan gadon Solo ya kwankwasa, bai ko motsa ba balle ya amsa masa. Shi kuma Solo jin ya har kusan su huɗu babu amsa sai kawai ya tura ƙofar ya shiga. Ƙarasawa inda Yohan ɗin yake kwance cike da tsoro da girmamawa, ya ce, "I'm sorry sir, boss ne ya ce na baka waya." Kamar Yohan ba zai tanka ba ya watsar da shi, sai kuma zuwa can ya miƙa masa hannu alamar ya bashi wayar. Yana bashi ya fice abinsa, Yohan kuma ya ɗora waya a kunne ba tare da ya magana ba. Cikin sanyin murya Papa daga can ya ce, "I'm so sorry my son, raina ne kawai ya ɓaci, don ina tsoron su canza min kai su cuce ni. Amma kuma sai na yi tunani da na sake tana bayanin da kai min kwanaki, sai na fahimci kai ma ba ƙaramin abu ba ne mai muhimmanci zai sa ka yi hakan. Yanzu ya kake son a yi to?" A karan farko Yohan ya wani munafikin murmushi, ya kai hannu ya shafi sumar kansa zuwa sajensa. Idanunsa ya buɗe a hankali ya sauke akan frame ɗin da aka yi adon ɗakin hotel ɗin da shi. Magana ya fara mafafan nasa da yare cikin taushin murya. To, sirrin ɗin dinkun Bilkisu. Sai na koma gefe ina zara idanu don an zo daidai wajen. Turancin ma da ya nake haɗo shi nake fassarawa. Papa da Yohan sun ɗauki lokaci mai tsawo suna waya, don har sai da na ƙosa kafin su kammala. Yanda na ga Yohan ɗin ya ɗan rage buyagin nasa ne saka na fahimtar maybe sun gama tsara wani abun ne. Kusan ƙarfe 9 na dare Nu'aima ta farfaɗo, Dr. Sa'ad da ke tare da ita dan shine da dutin dare, ya yi azama kiran Dr. Yohan. Dan har yanzu yana hotel ɗin bai kuma waiwayar asibitin ba. Cikin kuwa mintuna kalilan ya shigo asibitin. Tsabar yadda ransa yake a jagule, sai ya toshe idanunsa da baƙin gilasis ɗin da ya masifar fiddo da kyawun fuskarsa da kuma kwarjinin hasken musuluncin da ke mamaye da shi. Tunda ya shigo asibitin bai yi magana da kowa ba, ko gaishe shi da nurses ke yi da sauran ma'aikata hannu kawai ya dinga ɗaga musu. Kanshi a ƙasa, ya rufe rabin fuskarsa da fikaf bayan gilasis ɗin. Shi dai Solomon biye yake da shi kawai kamar jela. Ɗakin Don Aima ke kwance tura a hankali ya shiga da sallama ƙasa-ƙasa. Dr. Sa'ad da nurses guda biyu da ke tare da shi suka amsa suna ɗagowa. Da girmamawa nurses ɗin suka riƙa risinawa suna gaishe shi. Ba tare da ya amsa musu ba su ma ya riƙa ɗaga musu hannu kawai.
Kafin ya miƙa ma Dr. Sa'ad hannu suka yi musabiha shi kuma. A hankali ya juya kansa zuwa sashen da Nu'aima take. Ya ɗan rankwafa kanta kaɗan, ya janye igiyar na'urar da ke gefen kanta gab da kunnenta. Yayin da ƙamshin turarensa ya buga mata hanci ne ya saka ƙirjinta harbawa. Buɗe idanunta ta yi da kyar saboda bala'in nauyi da ciwo da suka yi mata. Daidai da Yohan ya dube ta, shi ma yana ƙoƙarin zare gilasis ɗin idonsa. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna. Duk da ita dishi-dishi take ganinsa, hakan bai sa ta gagara gane shi ba. Wani irin juya kanta ke mata, daga ciki tana ji kamar ana karta mata ƙarfe. Zabura ta ta yunƙura za ta tashi, sai kuma ta yi saurin dafe kanta ta ce, "Ahosh, kaina." Yohan da shi ma zuciyarsa take wani irin harbawa, da sauri wani ɗauke idanunsa daga kanta cike da basarwa, kamar bai fahimci halin da take ciki ba. Yanda jikinta ke wani irin ɗan karkarwa, ga kanta da ta riƙe da dukkanin hannayenta tana juyawa, ya sa nurses ɗin nufarta tare da Dr. Sa'ad. Shi dai Yohan yana tsaye bai ko motsa ba, sai dai yana kallon su ne ta ƙasan ido. Yadda duk suka so Nu'aima ta nutsu, sai hakan ya gagara. Dan ganin Yohan ɗin ya sake dawo mata da komai ne cikin memory ɗinta, wanda hakan ke mata barazana cikin kanta kamar kwanyarta za ta tarwatse. "Ku barta," ya faɗa a hankali kamar ba shi ne ya magana ba. Bayan nurses ɗin suka ja domin cika umarninsa, amma tausayin Nu'aima fal a ransu. Dr. Sa'ad kam sai ƙoƙarin riƙo hannun Nu'aiman da ta riƙe kanta da shi yake. A bazata ya ji an riƙe masa hannu lokacin da yake gab da ɗora hannun nasa akan nata. Ba Dr. Sa'ad ba. Hatta nurses ɗin da Dr. Aisha da ke ƙoƙarin shigowa da drip a hannu sai da suka kalli Dr. Yohan ɗin. Amma ga mamakinsa sai ya faske abinsa tare da sake tsuke fuska kamar ba shi ya aikata ba. Sai tura tattausan nasa hannun ya yi ƙarƙashin kan Nu'aima da dogon gashin ta ke tsefe, duk ya barbaje a kan fula. Da sauri ta sake buɗe idonta, don kusancin da suka samu gaba ɗaya neman haifar da barazana yake ga bugun zukatansu. Cikin rawar jikinta da ya ƙaru ta sake buɗe baki za ta yi magana, sai dai kuma hakan kamar da wuya a gare ta. Don saɓanin yin maganar, sai hawaye shar suka fara bin kumatunta. Yayin da damshin ruwan hawaye nata suka sauka akan fatar hannunsa, ya saka shi lumshe idanu yana wani jan numfashi da sassarfa. Sai kuma a hankali ya janye hannun nasa daga cikin kanta da ma jikinta gaba ɗaya. Ya ɗan matsa baya, ko zai ji sauƙin ya matsa da dukkanin gaban jikinsa ke masa. Da sauri da ta Aisha ta ce, "Doctor, akwai matsala ne?" Shiru bai amsa mata ba, sai idanu da ya zuba mana Aiman da jikinta ke vibration a hankali. Har yanzu kuma riƙe take da kan nata da dukkanin hannayenta tana murgina shi akan fula. Kusan mintuna 2 yana kallanta, kamar yadda su ta Aisha ke kallonsa a tsorace. Kafin ya ɗauki fayil ɗin Nu'aiman ya ja da baya daga gadon. Jikin windo ya koma kamar halin da take ciki bai dame shi ba. Ya shiga buɗe shafukan takardun da ke cikin fayil ɗin yana bin rubutun ciki daki-daki da nazari a nutse. Sai da ta Sa'ad kam sun rikice, sai suka kasa fahimtar wani taimako ya dace su bata ne. Dawowar da ya gaban gadon riƙe da fayil ɗin ne yasa suka zuba masa idanu. Ya ajiye fayil ɗin a saman durowa gaban gadon da take, sannan ya magana a ɗan tausashe yana kallon Aima. "Malama, ki nutsu." A yi magana tasa kamar zuga Nu'aima ma ta yi. Dan gani kawai suka yi tayi wani irin masifar zabura ta miƙe. Cikin sassarfa Dr. Aisha ta ƙaraso ta tare ta. Da kyar ta iya danna ta a saman gadon ta kwantar. Duk da haka kuma sai fusge-fusge take yi har yanzu. Ba tare da Yohana ya ƙara magana ba ya matsa jikin makunnar wutar ɗakin ya kashe. A take duhu ya mamaye ko ina. Wata razananniyar ƙara da ta amsa duka waɗin Nu'aima ta ƙwalla. Duk firgita su Dr. Aisha suka yi, da haka suka shiga lalube a cikin duhun, kowa yana neman wajen ɓuya. Shi ko yana tsaye ko gizau, duk kuwa da ƙarar ta jiye kamar za ta tarwatsa kayan cikin kansa ne. Lamshe idanunsa ya buɗe a hankali sannan ya kunna wutar. Bai ko kalli su inda Dr. Sa'ad suka makalkale ba, ya taka zuwa ga Nu'aiman da take yashi a ƙasa alamar faɗowa ƙasa tai. Duka ya sa hannu biyu ya ɗauke ta cak, ya maida ta saman gadon. A kallo ɗaya zaka fahimci ba ta numfashi. Sai da ya ja bargo ya lulluɓa mata sannan ya maida mata dukkanin na'urorin da ke manne akan ta ɗazu. Juya ya masu Dr. Aisha alamar su fita. Suna gaba yana biye da su riƙe da fayil ɗin Nu'aima. Dan barin Yohan gidan su Nu'aima, babu wanda ya sake samun nutsuwa, musamman ma Nasir da Abdallah. Dan furucin Yohan akan Nu'aima ba ƙaramin girgiza musu zukata yayi ba. Yanzu haka ma Nasir ne zaune can bayan sashen samarin gidan. Waya ce manne a kunnensa alamar magana yake da wani. Murya cike da rauni ya ce, "Anana, wallahi ina santa. Dan Allah kar ku bari wannan karan na rasa ta. A wancan karan ma na haƙura ne saboda duk kun goya ma Abdallah baya. Ni kuma bana son abin da zai kawo rikici cikin zumunci ta dalilina. Amma a yanzu wallahi babu abin da zai sa na janye. Dan Allah ki zo Kano. Na san Hajja duk abin da kika ce za ta yi. Dan ke ce kike saka ta ta yi abu ko da bata so ba, matsayinki na babbar yayarta." Shiru ya ɗan yana sauraron abin da take cewa daga can. Sai kuma na ga ya saki lallausan murmushi wanda ya sake ƙawata kyawun fuskarsa ta jinin Katsinawa.
Ya kai hannunsa ya shafi kwantaccen sajensa yana faɗin, "Na gode sosai Anana, furicinki ya kore min duk wata damuwa da tashin hankali. Wallahi ba ciki ba, ko ‘'ya'ya 10 Zainab ta haifa ina son ta a hakan. Ke ma kuma shaida ce akan hakan, Anana." Ya sake jim na saurari, sannan ya ce, "To na gode sosai, sai kin iso." Daga haka ya yanke wayar yana sake faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Yana ji a ransa insha Allah a wannan karin ya gama mallaka farin cikin rayuwarsa Nu'aima. Misalta irin san da yake ma yarinya ma ɓata baki ne, amma wallahi ko rantsuwa ya babu kafara a cikinta, ya fi Abdallah son Nu'aima. A can sashen su Abdallah kuwa, Abdallah ne zaune a gaban Momi a karo na farko tun dawowarsa gida. Dan da ya gaishe ta baya ƙara ko minti ɗaya yake barin wajen. Dan tana damuwa da hakan har ta zuba masa ido kawai da kai ma Ubangiji kukanta. A yau kan tun bayan watsewar kowa daga falon Hajo, bai zame ko ina ba sai ɓangaren iyayen nasa. Momi na zaune a bedroom ya same ta. Ganinsa kawai tai a gabanta ya ɗora kansa akan cinyarta yana hawaye. Cikin tsoro da mamaki ta ce, "Abdallah, lafiya kuwa?" Da murya kuka ya ce, "Momi, wannan karan ma za su raba ni da ita. Wallahi ina santa. Dan Allah karki bari su raba mu. Ita ma tana so na, Momi." Ikon Allah, Nu'aimar dai? Da sauri ya gyaɗa mata kansa kafin ya shiga bata labarin duk abin da ya faru yanzu a falon Hajo. Cike da al'ajabi Momi ta ce, "Ni kan wannan al'amari da ɗaure kai yake. Har raina da zuciyata na kasa aminta da zancen likitocin na akan Nu'aima. To amma yanda duba kinsa yake zuwa ɗaya ne zai saka wa kowa ruɗani. Sannan shi kuma yaron yanzu ya zo da batun cewa zai aure ta. Ko dai kai, ina ga ba haka ba ne. Hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba." Ta ƙarasa faɗa tana girgiza kanta. Abdallah ya ce, "Wallahi Momi, ni ko hakan gaskiya ne ina son ta a hakan. Ƙila ma fyaɗe ya mata." Murmushi Momi ta yi a karan farko, ta ce, "Abdallah, zuciyata na hasashen abubuwa da yawa a gidan nan. Sai dai ba zan furta ba sai zargi da zatona sun zama gaskiya a idanun kowa." Momi, kamar ya? Abdallah ya faɗa da sauri yana kallanta. Kai ta girgiza masa. "No, ba za ka gane ba. Share kawai. Yanzu kai da kake batun auren Nu'aima, sa'a da wuya da kai ma aika aika fa. Ka san kowa a gidan nan yana ciki da kai? Har ni wallahi. Abin da ya hana a ce maka komai wannan tashin hankalin ne kawai. Abdallah, ko dai ka fara shaye-shaye ne ban sani ba." Shaye-shaye, Momi? Ni ban fara shaye-shaye ba wallahi. Kawai dai na rushe katangar da suka ce ita ce za ta hana ni mallakar burina ne. Ke ma kuma kin sani Momi, Nu'aima farin ciki na ce. Da santa na fara sanin kaina. Ta ya lokaci ɗaya za a ce za a ruguza shi? Ita ma tana sona, ba ta son a raba mu. Na san da haka Abdallah. Amma shawarar da zan baka, ka bi komai a hankali. Ka kuma saka a ranka wani ramin rijiyar ya fi gaban tsallakawa saboda faɗin baki. A kuskure ɗaya za ka iya afkawa ciki ka halaka. Zan taya ka da addu'a. Insha Allahu kai da Nu'aima sai kun yi farin ciki. Daga ni har mahaifinka kuma sai inda ƙarfin mai ƙare wajen ganin ka mallaki Nu'aima a wannan karan, ko don samun farin cikin ka kai da ita. Sosai ya ji daɗin kalaman mahaifiyar tasa, ya yi mata godiya, sannan ya fito daga ɓangaren cike da ƙwarin gwiwa. Tab. Abokan hira. Nu'aiman nan fa guda ɗaya ce, ko namiji ɗaya za ta aura. Wannan cakwakiyar ta ya za a warware ta kenan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.